Bai san inda zai je ba. Kawai sai zauna, dama alaramma ne ya haddace Qur'ani, kawai sai kama tilawa. Kun san me ya faru? Mutanen gari suka ji ana ta tilawa a masallaci, suka zo, bawan Allah, kai daga ina? Yace kun ji labari na. Suka ce alhamdulillah, Allah ne karɓi addu'ar mu, mun yi ta addu'a Allah ya kawo mana makarancin Qur'ani ya karanta da yayanmu. Muna so ka tsaya ka karanta da yayanmu Qur'ani. Yace to ina ce ba zan tsaya ba ma, to ya zan yi? Yace zan koya musu hadda rubutun Qur'anin ma. Ya ci gaba da karantar da yara. Kamin ai haka yara suna ta hadda, gari yayi kyau. Ran nan sai ga dattawa sun zo wajensa, suka ce ana rama, abin da kai mana sai dai Allah ya biya ka, amma mu ma muna so mu kyautata maka, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Su ce menene? Suka ce kai goro ne, muna so mu maka aure. Yace Allahu akbar, masha Allah, tabarakallah. Wa za ku aura mun? Suka ce mun samu yarinya da ta dace da kai. Dukkan mu nan kowa yana so ɗansa ya aure ta, amma duka muka hakura muka ce kai za a ba albarkar Qur'ani. Saboda me? Yarinya kyakkyawa ce, zankaɗa ziya, son kowa kin wanda ya rasa. Na biyu, yarinya ce mai ilimi da tarbiyya, amma mahaifinta Allah ya masa rasuwa. Yanzu an daura aure, sun sama masa gida, amarya ta tare, ango ya shigo ɗakin amarya. Kun san goro idan ya amarya, in ya shiga ɗakin amarya rudewa yake. Akwai wanda ya ce ma sai ya ji ɗakin yana hajijiya, yana jujjuyawa da shi. Ya saba alwala da gwangwami, ya duba ya ga sabuwar buta, ga wani gado an mar shimfiɗa yana sheƙi, da jakarsa ta makaranta yake fulo. Nan ya zo ya ga wajen fulo guda bakwai, ga na ɗora kai, ga na hannu, ga na kafar dama. Yanzu ana ran ya shigo ɗakin amarya, ga amarya ta sha ado, ta sha kwalliya, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwala goshi, ga barbaɗa kumatu, ga jagira, ga hawayen masoyi, ga jalebe, ga ga ga. Ya tsaya ya kura amarya ido, bai taɓa ganin kyakkyawar yarinya kamar ta ba. Yana subhanallahi al-khaliqil azim. Amma kun san abin da ya faru? Yanzu ba fuskar amarya yake kallo ba, wuyan amarya yake kallo. Me yasa yake kallon wuyan amarya? Sarkan nan da ya taɓa tsinta a ɗakin Ka'aba sai ya ganta a wuyan amarya. Amarya ta ce mai gida ka kura min ido, lafiya? Ai ni matar ka ce. Ya ce da Allah in tambaye ki. Ta ce to mene shi? Da Allah sarkar nan idan kika samu ta? Ta ce wannan sarkar? Ya ce eh. Ta ce babana ya kawo mu. Ya kawo miki daga ina? Ta ce da ya je aikin hajji. Wace shekara? Sai ta faɗa, sai ya ji ya yi daidai da shekarar da ya tsinta. Sai ya tsaya na mamaki. Ta ce mamaki kake? Bari in baka labarin da ya bani akan wannan kissa da ina riƙe da labarin har yau. Ya ce da ya sayi sarkar don ya kawo musu, ya sarkar ta faɗi. Ya shiga damuwa, yana yawo, sai ya samu wani matashi mai imani, ashe shi ya tsinci sarkar. Yana cigiya yana wane ne sarkarsa ta faɗi? Da ya gaya masa sai ya ce eh, sarkar ka ce. Ya ce don tsaban murna ma ko tukuci bai bai matashin bai kama hanya ya tafi. Ta ce amma tun da ya dawo kullum ya yi sallah sai ya yi addu'a, ya ce ya Allah, ga 'yata na ilmantar da ita, na tarbiyyantar da ita, ko ina da rai ko na mutu, in za ka bata miji, ka bata miji mutumin kirki mai imani irin matashin nan da ya tsinci sarƙa ta a ɗakin Ka'aba. Yaro ya shiru, ya ce amma da ina rantse miki zaki yadda? Ta ce ko baka rantse ba na yadda. Ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Da Allah bari in tambaye ku, matashin nan da ya tsinci sarƙar nan, da ya tura aljihu ya gudu ya je ya sayar, ya samu sarƙar ko bai samu ba? Amma ta wace hanya? Da ya haƙuri ya bi Allah ya mayar mai ita, sarƙar ta sake dawowa ko wata dawowa? Ta wace hanya? Ita kadai ko har da ribar kafa? Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alkawari muka yi, alkawari muka yi, koma ku zauna. Alkawari wa arama wa aufu bil ahdi. Assalamu alaikum. Alkawari kaya ne.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
To ku yi haƙuri, insha Allah cikin minti kaɗan barin ƙara ƙarƙare da baku wani labari mai yiwuwa ba ku taɓa jinsa ba. A shekarar 1994 zuwa da 95 na yi sallah a wani masallaci a wani gari da ke arewacin jihar Bauchi, a bayan wani matashi cikin matasa a wancan lokaci.
Zan iya tunawa ya zo da 'yan kot ɗinsa da 'yar kot ɗinsa, yana zuwa sai rataye ta, ya ci zanzaro, kuma makarancin Alkur'ani, ya jagorance musallan tahajjudi, ya yi karatu, ya yi karatu, ya shiga ya fita, ba mu kama shi ba da ƙur'ani a hannunmu. Ba abun mamaki ba ne ba wannan matashin daga baya, ni sallar ni da ni aka yi sallar. Ba abun mamaki ba ne ba wannan matashin daga baya dan Allah ya mai da shi yanda yake, mai yiwa yanzu ko matashi ne yanzu ko tsoho ne, ban sani ba wallahi. Amma dai na san yana wa'azi, na san kuma yana karantarwa, kai yana nan gurin ma, kuma ya yi wa'azi ma, kuma kayansa ma iri guda. Saboda haka idan irin wannan shiga da fita da yana cikin Alkur'ani, a ce tun a wancan lokacin wajen shekara 25 haka yake gangaren, to dan yayi ƙoƙarin gagaran alaramu a wani lokacin ba mamaki ba ne ba. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya saka masa da alheri, Allah ya sa kammala lafiya. Kowa cikin malamanmu, Malam Daurawa, Allah ya saka da alheri, Malam Azzamfari, Malam Asgar, Sheikh Malam Abdullah Gadon Kaya, Allah ya saka da alheri. Uwa uba kuma Dufte Isa Salihu. Kun ji da jawaban da Malam Kabiru Gombe ya faɗa a kansa da irin wato gudunmawar da ya bayar wajen a ci gaban wannan al'umma ta Afirka ta Hausa. Allah ya saka masa da alheri. Manzo Allah sallama yana cewa addalu alal khairi ka fa'ilihi, duk wanda ya fara gwada wa mutane aikin alheri, duk wanda ya zo daga baya za a bashi ladan kamar wanda ya aikata ne. Allah ya saka maka da alheri. Abubuwa da yawa da za a ce ba faɗa da sai mutane su sha mamaki, ba abin da za mu ce maka kai, Allah ya saka maka da alheri. Akwai wani wanda aka masa addu'a cewa irin taryen da ya mana, Allah ya sa 'yan matan aljanna su tarye shi haka. Duk da cewa gashi dattijo, gashi ya da gemu, gashi gemun ya yi fari, gashi limami, amma ba duk wannan gwagwarmayin da yake yi, fata yake yi Allah ya bashi 'yan matan aljanna. To irin addu'a nan da ya yi aka yi masa, muna cewa Allahumma amin. Saboda haka wanda ya abunan abin taryen 'yan matan aljanna, haka muke fata, muke addu'a da mu ma gaba baki ɗaya. Da wannan nake gayyatar sa. Kun san waye? Kun gane waye? Waye shi? Amma Habibu ne kuka ce masa 'yan matan aljanna? Ka wata wala muna gayyatar ka a matsayinka na mai masaukin baki a wannan masallaci. Ba sani ba kuwa ko wani jawabi da dufti za ka yi? Shi mala a gafata mala. A jama'ar gari sun ce sun saba jinka, amma mu mun san kana mura. To amma ko a mura ma za mu so a ce mutanen Najeriya su kalle ka, musamman masu bibiyan wannan shafi. Ina son gaya muku wannan bidiyon zuwa yanzu kusan 15,000 suka kalla. To Allah ya saka muku da alheri. Ga wata malam. Malam ya ce jazanallahu khairan. Kuma maganar manya dole a haƙura da ita. Malam ya zaɓi ba zai magana ba, ba sani ko za ka wakilta wani ya yi jawabi a matsayin godiya. Da wurin gida Malam Muhammad Kabir, wanda da ya kamata ce shi ya kamata ya gabatar, kuma na manta ba ma ambace shi ba. Shine wanda yake mai masaukin baki, mai gabatarwa, mai taryan duk masu yin wa'azi a wannan mai gari na Kwatano. Masallacin sa fitaccen masallaci ne da ake zuwa a yi wa'azi. Yabon uzuri ya kuma na ko ba shi haƙuri, kai ya yi haƙurin ma ko ba kai ba? Yawwa, zo Malam Kabiru ka yi wa mutane kamar jawabin a ƙarshe a wannan guri. Daga nan kuma sai in Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu a wani lokaci a wannan tafiyar, kamar yadda za a sanar insha Allah ta hanyar da aka sanar muku, don gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗunguma zuwa garin Boyiko, wanda ke tsakiyar wannan ƙasa, ko kuma in ce ɓangaren yamma na wannan ƙasa, amma tsakiya ya fi kamata ko, wanda a can ne za mu je taro na bikin a arewa. A ba arewa ne ba, arewa kan ai sai dai Malabil da Kandi da Faraku, amma Boyiko kan tsakiya ne. Na san ƙasar nan haka ne ga wata wala. Yawwa, dufte ya kai ni ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Abin da nake so in faɗa shine manufar wannan zuwan duka gaba ɗaya shine mun zo mu taya ku murna da fatan alheri saboda abin da ya samu ɗan uwanmu Malam Bukar Idrisa, babban limamin garin Boyiko, Wanda aka nada shi a matsayin jagoran musulmai ko jagoran limaman wannan ƙasa. Sai aka yi wannan gangami bisa gayyatar shi difte da sauran yan uwansa difte, saboda a zo a taya shi muku murna, a yi addu'a, a yi wa'azi, a yi zumunci. Saboda haka asalin jigon tafiyar gobe ne idan jibi ne, idan Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya kanmu. Malam, za ka mana godiya ko kuma ba gode ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa, a madadin babban limaminmu Imam Habib Yaro da muke kiran sunansa da girmamawa, da fatan Allah ya ƙara ilimi da girma da daraja da ɗaukaka, Allah kuma ya ji kan mahaifa da sauran manya-manyan malumanmu da ke nan na garin Kutunu da kewaye, da kuma malumanmu da suka fito daga Najeriya da sauran ƙasashe da ba su samu isowa nan ba, da 'yan agaji da ainihin sarakunanmu suna nan a zaune, da dattijanmu da almajirai da mata, su matan suna can baya, da malamai da sauransu, da kuma shi kansa jagora uban tafiya wanda ya gayyato malamai ya mana wannan gata saboda wannan abun arziki wanda za mu halarci birnin kaman Bohicon, kaman yadda Dr. DC na ya faɗa, insha Allahu daga gobe zuwa jibi duk muna can in Allah yadda. Muna fatan Allah ya saka mana da alheri gaba ɗaya, yanda kowa ya zo nan lafiya, Allah ya koma da kowa lafiya. Allah ya sanya ihlasi cikin ayyukanmu, Allah ya sa aljanna ita ce makoma. Ubangijin Allah ya sa a daɗe ana yi kamar yadda Malam Bahaushe yake faɗa. Mun gode. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah shi mu gobe.